Gobarar zuciya. A ƙauyen Tudun Rafi, mutane sun san wata mace mai suna Rahila a matsayin mai kaifin hankali da zuciya mai saurin ɗaukar zafi. Rahila tana da ƙwarewa a cikin aiki da hankali sosai, amma wannan matsalar tana jawo mata tsaiko a rayuwa. Ta kasance mai fushi, mai wahalar yafewa mutane. Wata rana, Rahila tana zaune a cikin ɗakinta, tana tunani kan wata magana da ƙawarta Amina ta yi a baya. Amina, wadda ke da halin fara'a da son zaman lafiya, ta samu wata nasara da ta sa kowa a ƙauyen ke yabonta. Wannan nasara ta zama wani abu da ya tsokane zuciyar Rahila. Tana zaune a gefen tagarta, tana furta, "Kamar ba ni ya kamata na kasance a matsayin ba, me yasa kowa yake yabonta amma ba ni ba?" Duk lokacin da ta ji mutane suna yabon Amina, zuciyarta tana ƙonewa da hassada. Duk da cewa Amina ta yi ƙoƙarin sulhu da ita a baya, Rahila ta ƙi karɓar hakan. A wani lokaci, an yi wani taro a ƙauyen inda Amina ta bayar da shawara kan yadda za a gyara wata matsala. Mutanen ƙauyen sun yaba da maganganunta har suka fara rera yabo gare ta. A cikin wannan yanayi, Rahila tana kallon Amina daga nesa, tana jin wani irin zafi a zuciyarta. Tana cewa kanta, "Ba za ta tsaya nan ba, yanzu kowa zai ɗauka cewa ita ce mafi kyau a cikinmu." Fuskantar Rahila lokacin da zuciya ta yi zafi. Rahila ta dawo gida daga taron da zuciyarta cike da takaici. Ta zauna a gefen tebur, tana kallon wani tsohon zane da take yi tun da jimawa, amma ba ta iya ci gaba ba. Fushin da ke zuciyarta ya hana ta samun kwanciyar hankali. Ta furta cikin zuciya, "Amina za ta ga abin da zan yi. Na san yadda zan nuna wa kowa cewa ba ita ce mafi kyau ba." Rahila tana zaune a cikin gida, amma hankalinta bai taɓa samun nutsuwa ba. Ko da yake tana ƙoƙarin ci gaba da aikinta na yau da kullum, damuwa da fushi kan Amina suna tasiri sosai a zuciyarta. Wannan fushin ya fara shafar dangantakarta da wasu ƙawayenta, wanda ya sa wasu daga cikinsu suka fara guje mata. Bayan taron da aka gudanar a ƙauyen, halin Rahila ya ƙara tsananta. Hassada da fushi sun ƙarfafa zuciyarta, suna hana ta samun natsuwa. A kowane lokaci da ta ga Amina tana farin ciki tare da sauran mutane, zuciyarta tana ƙonewa da takaici. Yanayin rayuwar Rahila. Rahila ta kasance mai fasaha sosai a wasu fannoni, musamman wajen ƙirƙirar zane-zane da sarrafa kayan hannu. Amma duk lokacin da ta zauna tana aiki, tunanin Amina da nasarorin da ta samu ke hana ta ci gaba. Wata rana tana cikin ɗakinta tana ƙoƙarin kammala wani zane mai muhimmanci, amma zuciyarta ta sa ta kasa mai da hankali. "Ya za a ce Amina tana samun nasara a kowane lokaci, amma ni ba na samun irin wannan yabo?" Rahila ta furta a cikin takaici a ranta. Duk da cewa wasu daga cikin ƙawayenta suna ƙoƙarin fahimtarta, Rahila ta daina buɗe wa mutane zuciyarta. Wata ƙawa mai suna Fatima ta zo wurinta wata rana tana so ta tattauna da ita game da halinta. "Rahila, na lura cewa ba ki da farin ciki kwanan nan, me ke damunki ne?" Fatima ta tambaya cikin tausayi. Rahila ta girgiza kai tana cewa, "Ba wani abu ba ne, amma mutane suna fifita wasu fiye da yadda ya kamata." Fatima ta kalle ta cikin damuwa sannan ta ce, "Rahila, ki yarda da ni, ba kowa ne ke jin farin cikin gaskiya idan yana ɗaukar zafi a zuciyarsa ba." Amma Rahila ta yi watsi da shawarar Fatima, tana mai cewa, "Fatima, ki bar ni kawai, ba wanda zai fahimci abin da nake ji." Amina ta yi niyya ta sulhunta.
Amina, wacce ta lura da yadda Rahila ke nisanta kanta daga mutane, ta fara damuwa. Duk da cewa ta yi ƙoƙari sau da dama a baya, Amina ta sake zuwa wurin Rahila domin neman sulhu. Ta zo wurinta wata rana tana murmushi tare da cewa, "Rahila, na ji kamar akwai wata rashin fahimta a tsakaninmu. Idan na yi wani abu da ya ɓata miki rai, ki yafe mini." Amma Rahila ta dubi Amina da fuskar rashin yarda tana cewa, "Yafewa? Ba sai kin nuna kowa cewa ke ce mafi kyau ba, sannan ki zo ki nemi wani gafara?" Amina ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Rahila, ni kawai ina son mu gyara dangantakarmu. Idan ba ki da niyyar sulhu yanzu, ba zan matsa ba, amma ina fata za ki sake tunani." Bayan ganawar da suka yi, zuciyar Rahila ta ƙara cika da fushi. A kowane lokaci da ta ga Amina, sai ta ji wani nauyi a zuciyarta, yana hana ta kwanciyar hankali. Wata rana ta zauna a gidanta tana furtawa kanta, "Ba zan taɓa yafe mata ba, ba zan bar ta ta ɗauka cewa ita ce mafi kyau ba a ƙauyen nan." Duk da cewa wasu daga cikin ƙawayenta suna ƙoƙarin tattaunawa da ita, Rahila ta gaza buɗe zuciyarta. Wannan ya sa wasu daga cikinsu suka fara guje mata, suna ganin cewa fushin da take ɗauka ya fara cutar da rayuwarsu. Tambayar zuciya. Wata rana, yayin da Rahila ke zaune ita kaɗai cikin ɗakinta, ta fara tambayar kanta, "Wai me yasa zuciyata ke cike da zafi haka? Me yasa na kasa samun kwanciyar hankali kamar yadda na saba?" Amma duk da haka ba ta iya ɗaukar matakin gyara ba, domin zuciyarta tana jin cewa dole sai ta ga Amina ta sha wahala kafin ta samu natsuwa. A cikin yanayin da al'amura suka kai ga nisa, wani abu ya faru wanda ya ƙara dagula halin Rahila. Wata rana ana cikin taro na musamman a ƙauyen, Amina ta yi wani abu ba da gangan ba wanda ya ƙara tsananta fushin Rahila. A cikin taron, Amina ta yi magana kan yadda za a shirya wani aiki na haɗin kai a ƙauyen. Ta gabatar da wasu shawarwari masu kyau da suka ja hankalin kowa har suka fara yaba mata. Wani daga cikin dattawan ƙauyen ya ce, "Amina, muna alfahari da halinki na taimako da hikima. Muna fatan sauran mutane za su yi koyi da ke." Rahila, wacce take zaune a bayan taron, ta ji wannan yabo wanda ya ƙara mata takaici. Ta furta cikin ranta, ba za ta taɓa daina jawo hankalin mutane ba, duk abin da ta yi kowa yana yaba mata. Kuskuren Amina. Bayan taron ya tashi, mutane sun fara hira cikin nutsuwa. A cikin wannan yanayi, Amina ta ɗan yi magana kan wani al'amari game da Rahila, wanda bai kai ga girmama ba, amma ba da niyyar raini ba. Ta ce, "Rahila tana da fasaha sosai, amma ina ganin tana iya yin kyau idan ta yi aiki da wasu mutane domin ƙarfafa haɗin kai." Wannan magana, duk da cewa an yi ta cikin kyakkyawan nufi, ta kasance kamar sara ga zuciyar Rahila. Wani daga cikin mutanen da suka ji wannan magana ya faɗa wa Rahila abin da Amina ta ce. Wannan ya ƙara ɗaga zafin zuciyarta, tana jin kamar an raina martabarta. Rahila ta fara yunƙurin ramuwa. Rahila ta zauna kaɗai a gidanta bayan ta ji wannan magana, fuskarta ta cika da ɓacin rai, tana furtawa cikin fushi, "Amina ta ƙi tafiya da hankali, ba zan sake zama shiru ba, zan tabbatar da ta san cewa ni ba wadda za a raina ba ce." Rahila ta fara tunanin yadda za ta mayar wa Amina martani, ko ta hanyar magana a fili, ko kuma ta hanyar nuna rashin kulawa gare ta a tarurruka. Duk da haka, zuciyarta ta kasa samun nutsuwa. Mutanen ƙauyen sun lura da halin Rahila. A yayin da Rahila ke ci gaba da ɗaukar fushin nan a zuciyarta, wasu daga cikin mutanen ƙauyen sun fara lura da canji a halayenta. Wata mata mai suna Hafsa, wacce ke da kusanci da Rahila, ta zo wurinta don tattaunawa da ita. "Rahila," Hafsa ta fara magana a hankali, "na lura cewa fushi yana shafar ki sosai.
Me yasa ba za ki yi sulhu da Amina ba?" Rahila ta yi tsaki tana cewa, "Hafsa, ba za ki gane ba. Wannan magana ta fi yadda kike tunani. Ba zan iya yafe wa Amina ba har abada." A cikin wannan hali, Rahila ta fara fuskantar wasu canje-canje masu tayar da hankali. Ta rasa sha'awar yin ayyukanta na yau da kullum, kuma duk lokacin da ta zauna ita kaɗai tana cikin damuwa. Ta fara samun matsalolin bacci, tana jin zuciyarta kamar tana ƙonewa da zafi. Wata rana tana zaune a gefen taga tana kallon ƙauyen, ta furta cikin shiru, "Yaushe ne wannan zafi zai ƙare? Amma ba zan iya barin wannan fushin ba." Wani dattijo ya ba Rahila shawara. Wata rana yayin da Rahila ke tafiya, ta wuce wajen wani tsoho mai suna Baba Musa, wanda ake girmamawa a ƙauyen saboda hikimarsa. Baba Musa ya lura da halin Rahila, ya kira ta yana cewa, "Rahila, na lura cewa fushi yana cin zuciyarki, ki saurare ni, ki san cewa zuciya mai cike da zafi ba ta taɓa kawo zaman lafiya ba." Rahila ta tsaya tana duban Baba Musa amma ta kasa yin magana. Tsohon ya ci gaba da cewa, "Ki tuna cewa duk wanda ya yafe shi ne zai samu kwanciyar hankali, amma idan kika ci gaba da riƙe wannan fushin, zai ci gaba da lalata ki." A yayin da Rahila ta ci gaba da ɗaukar zafi a zuciyarta, abubuwa sun fara dagulewa a rayuwarta. Matsalolin da fushinta ke haifarwa sun fara bayyana ƙarara, kuma wannan ya kawo wani lokaci mai muhimmanci da ya tilasta mata yin tunani mai zurfi a kan halinta. Rashin jituwa da sauran mutanen ƙauyen. Fushin Rahila ya fara shafar dangantakarta da sauran mutanen ƙauyen. Wasu daga cikin ƙawayenta sun daina ziyartarta, suna jin cewa halayenta sun canja sosai. Wata rana Fatima, ƙawarta ta kusa, ta ziyarce ta domin tattauna halin da take ciki. "Rahila," Fatima ta fara cikin tausayi, "na lura cewa ba za ki iya ci gaba da wannan fushin ba. Wannan yana hana ki samun kwanciyar hankali." Rahila ta girgiza kai tana cewa, "Ba za ki gane ba Fatima, fushin nan ya yi mini girma fiye da abin da zan iya yin sulhu." Fatima ta kalle ta cikin damuwa sannan ta ce, "Ki tuna cewa fushi yana lalata mutum a hankali. Ki duba yadda kika fara rasa ƙawaye da kwanciyar hankali." Amma duk da haka, Rahila ta ci gaba da yin watsi da shawarar Fatima. Rashin nasarar ayyukan Rahila. Bayan fushi ya ci gaba da mamaye zuciyarta, Rahila ta kasa mai da hankali kan ayyukanta na yau da kullum. Ta fara yin sakaci da zane-zanenta, wanda ya sa ba ta kammala wasu muhimman ayyuka da ta fara ba. Wata rana tana zaune a cikin ɗakinta da kayan aikin zane a gabanta, amma zuciyarta ba ta barinta mai da hankali. "Me yasa komai yake tafiya haka a rayuwata?" Rahila ta tambayi kanta cikin takaici. "Me yasa ba na samun natsuwa?" Babbar matsala ta kunno kai. Wani al'amari ya faru wanda ya sanya Rahila ta fara ganin illar fushinta sosai. Wata rana ta samu labarin cewa Amina ta yi wani aikin taimako wanda ya ƙara darajarta a idon mutane. Wannan ya ƙara ɗaga zafin zuciyar Rahila. "Amina ba ta da iyaka, me yasa kullum kowa yake yabonta?" Rahila ta furta cikin takaici. Amma abin da ya faru nan gaba shi ne abin da ya ɗaga hankali sosai. Rahila ta samu matsala da wata ƙawarta mai suna Hafsa saboda rashin fahimta. Wannan matsala ta taso daga halayenta na rashin yarda da wasu, wanda fushinta da hassada suka haifar. Hafsa ta ce da Rahila cikin damuwa, "Ki duba halinki, Rahila. Ba wannan ce Rahilan da na sani ba, fushinki yana jawo miki matsaloli da mutane fa." Shawarar Baba Musa. Wata rana Rahila ta sake yin karo da Baba Musa yayin da take tafiya kusa da gonar shi. Baba Musa, wanda ya lura da halin da Rahila ke ciki, ya sake kiranta ya ce cikin tausayi, "Rahila, lokacin da muka yi magana a baya, kin yi watsi da abin da na ce, amma yanzu ina ganin lokaci ya yi da za ki daina ƙone zuciyarki da fushi." Rahila ta tsaya tana duban Baba Musa da idanu masu nuna damuwa. Tsohon ya ci gaba da cewa, "Zuciyar da ke cike da hassada tana ƙonewa ne a hankali, tana hana mutum jin farin ciki, Amma idan kika koyi yafiya ga wasu, za ki samu natsuwa. Rahila ta fara tunanin gyara. Bayan tattaunawarta da Baba Musa, Rahila ta zauna a gida tana yin tunani mai zurfi. Ta fara fahimtar cewa fushinta ya jefa ta cikin damuwa da rashin farin ciki. Ta kalli kayan zanenta da ke ajiye a gefenta, waɗanda ta daina amfani da su saboda rashin natsuwa. "Ko da na ci gaba da wannan fushin, ba zai canza komai ba, amma ina jin tsoron sulhu," Rahila ta furta a cikin zuciyarta. Rahila ta fara ganin tasirin shawarar Baba Musa, duk da cewa ba ta kai ga yin sulhu da Amina ba tukuna. Ta fara tunanin sauya halinta. Wata rana ta zauna tare da Fatima, ta ce, "Fatima, kina ganin za a iya gyara komai idan na nemi gafarar Amina?" Fatima ta yi murmushi tana cewa, "Eh mana Rahila, duk abin da ake buƙata shine ki fara da yarda a zuciyarki cewa sulhu yana kawo zaman lafiya." Bayan watanni na fama da fushi da damuwa, Rahila ta kai wani mataki na gajiya da halin da take ciki. Wannan gajiya ce ta sa ta fara fahimtar cewa ba Amina ce matsalarta ba, sai dai fushin da take ɗauka a zuciyarta. Ta fara jin cewa lokaci ya yi da za ta gyara rayuwarta da dangantakarta da mutane. Wata rana, bayan tunani mai zurfi, Rahila ta tashi da wani sabon ƙuduri a zuciyarta. Ta zauna a ɗakinta tana kallon zanenta da ta daina aiki a kai. Ta furta wa kanta, "Na rasa kwanciyar hankali saboda fushin nan nawa, amma yanzu na fahimci cewa lokaci ya yi da zan gyara kuskurena." Rahila ta shirya zuwa wurin Amina don neman gafararta. Duk da cewa tana jin tsoro da kunya, ta yanke shawarar cewa wannan shi ne matakin da ya dace ta ɗauka don ta samu kwanciyar hankali. Rahila ta je wurin Amina. Da yamma, Rahila ta isa gidansu Amina. Tana jin nauyin zuciya, amma kuma tana jin cewa wannan matakin zai kawo sauyi. Ta yi sallama, sannan Amina ta fito da murmushi a fuskarta. "Rahila, barka da zuwa, yau ke ce a gidanmu?" Amina ta ce cikin farin ciki. Rahila ta yi shiru na ɗan lokaci tana duban ƙasa, sannan ta ce, "Amina, na zo ne yin magana mai muhimmanci. Ina son ki gafarce ni domin duk abubuwan da suka faru a baya." Amina ta yi mamaki, sannan ta ce, "Gafara? Me yasa kike neman gafara, Rahila? Na manta duk abin da ya faru a baya." Rahila ta ɗaga kai tana kallon Amina da idanu masu nuna nadama ta ce, "Amina, na ɗauki abu da girma kuma na bar fushi ya mamaye zuciyata. Amma yanzu na fahimci cewa fushi ya cutar da ni fiye da yadda ya shafe ki. Don haka ina neman gafararki." Amina ta karɓi gafara. Amina ta yi murmushi, sannan ta riƙe hannun Rahila tana cewa, "Rahila, babu wani abu, komai ya wuce. Ni da ke ai ƙawayen juna muke, kuma babu abin da zai sauya hakan." Rahila ta ji nauyin da ya daɗe yana damun zuciyarta ya sauka nan take. Tana jin cewa sulhun da suka yi ya kawo sabon farin ciki da kwanciyar hankali a zuciyarta. Bayan wannan sulhu, Rahila da Amina suka sake gina dangantakarsu bisa yarda da haɗin kai. Rahila ta fara dawowa cikin ayyukanta na fasaha, tana amfani da ƙwarewarta don taimakawa wasu a ƙauyen. Amina kuma ta kasance mai ƙarfafa ta da goyon baya. A cikin wani taro a ƙauyen, Amina ta ɗauki wani lokaci tana yaba Rahila gaban mutanen ƙauyen, tana cewa, "Rahila tana da ƙwarewa mai girma kuma tana da zuciya mai kyau. Ina farin cikin ganinta cikin kwanciyar hankali da walwala." Mutanen ƙauyen suka ɗau tafi don nuna farin cikinsu da sabuwar dangantakar Rahila da Amina. Rahila ta koyi darasi mai muhimmanci. Wata rana, Rahila ta zauna tare da Fatima tana bayyana mata yadda fushinta ya kusa lalata rayuwarta. Ta ce, "Na fahimci cewa fushi baya taimakawa mutum. Zuciyar da ta kasa yafe wa wasu ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba. Sannan hassada tana ƙona zuciya kamar wuta, amma yafe wa mutane yana kwantar da hankali. Duk lokacin da kika ji damuwa, ki tuna cewa sulhu yana kawo zaman lafiya." Fatima ta yi murmushi tana cewa, "Na yi farin ciki da ke, Rahila, kina da ƙarfin zuciya.
domin kin yanke shawarar gyara abin da ya lalace a baya. Bayan Rahila ta gyara dangantakarta da Amina, al'amura suka fara sauyawa a rayuwarta. Kwanciyar hankali da farin ciki sun dawo cikin zuciyarta, kuma wannan sauyi ya fara shafar sauran mutanen ƙauyen. Rahila ta fara koyar da wasu darasin da ta koya daga halinta na baya, tare da ƙarfafawa sauran mutane kan muhimmancin yafewa juna. Rahila ta zama jagora mai hikima. Rahila ta fara amfani da ƙwarewarta wajen jan hankalin matan ƙauyen zuwa ga zaman lafiya da haɗin kai. Ta shirya wani taro mai suna Zuciya Mai Lafiya, inda ta gayyaci mata daga kowane lungu na ƙauyen don tattauna yadda za su guje wa hassada da fushi. A wajen taron ta ce, "Ni na kasance mai ɗaukar zafi a zuciya, amma na fahimci cewa fushi da hassada ba su da amfani, su ne kawai suke hana mutum farin ciki. Yafe wa mutane yana nufin ki ba wa zuciyarki damar samun walwala." Matan ƙauyen sun yi mamaki da yadda Rahila ta bayyana abubuwan da ta koya daga wahalarta. Wasu daga cikinsu sun yarda cewa suna fuskantar irin wannan matsalar, amma sun ji ƙarfin gwiwar gyara rayuwarsu saboda halin da Rahila ta sauya. Tasirin Rahila kan matan ƙauyen. Rahila ta fara ziyartar gidajen mata daban-daban, tana tattaunawa da su kan yadda za su kawar da fushi da hassada a zukatansu. Wata rana ta gana da wata mata mai suna Zainabu, wacce take fama da matsaloli da ƙawayenta saboda fushi da rashin yafiya. "Zainabu," Rahila ta ce, "na san halin da kike ciki domin na taɓa shiga irin wannan hali, amma ki yarda da ni. Idan kika yafe wa mutane, za ki samu kwanciyar hankali fiye da yadda kike tsammani." Zainabu ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Rahila, ina jin maganarki, zan yi ƙoƙari na yafe wa waɗanda suka ɓata mini rai." Rahila ta ci gaba da jagorantar ƙungiyar zaman lafiya da kyakkyawar zuciya. Tana amfani da lokacinta don ziyartar sauran ƙauyuka, tana koya wa mutane yadda za su guje wa hassada da fushi. A wata ziyara da ta kai wani ƙauye mai suna Dakata, ta zauna tare da matan ƙauyen tana bayyana musu abubuwan da ta koya daga wahalarta. Fushi baya lalata wanda ake fushi da shi kawai, yana lalata wanda yake ɗaukar fushin ne. Ku koyar da zuciyarku yafe wa wasu domin ku samu natsuwa. Rahila ta fahimci cewa kwanciyar hankalinta ya ƙara girma bayan ta gyara halinta. A yayin da take rayuwa cikin farin ciki, ta zama abin koyi ga matasa da dattawa. Wata rana, ɗaya daga cikin matasan ƙauyen ya tambaye ta, "Inna Rahila, yaya kika samu ƙarfin zuciyar da kika gyara rayuwarki?" Rahila ta yi murmushi sannan ta ce, "Na gane cewa fushi yana rufe zuciya daga ganin gaskiya. Lokacin da na yafe wa wasu, na fahimci cewa farin ciki yana cikin kwanciyar zuciya." Ƙarshen labarin kenan. Kar ku manta da yin subscribe, like da share don samun ƙarin labarai masu daraja daga Kogin Hikaya. Muna fatan kun ji daɗin wannan labari, kuma ku yi sharhi wato comment kan abin da kuka gane a cikin wannan labari a comment section a ƙasan wannan bidiyon. Sai mun haɗu a labari na gaba. Ku huta lafiya.